Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na Manta Komai episode 3. Gidan su Suhaila, Anti Rukayya ce ta shigo ɗakin tana ta faɗa. Warke Suhaila, me yake damun ki ne? A ce tun da aka fara hidimar aurenki ba ruwanki da komai, ba ruwanki da kowa. To malama, ba da mu zaki fushi ba, da dadinki zaki fushi. Shi da kike gani ya miki shishigi a rayuwa. Ta ƙaraso cikin ɗakin, wai ma kina ina ne? Ina ta magana kin yi banza da ni. Turus ta yi ganin ba Suhaila ba labarinta. Ta ja guntun tsaki ta leƙa bayi, nan ma bata ganta ba. Ina yariyar nan ta shiga ne? Ta fito tsakar gida tana ta tambayar mutane. Akwai wanda ya ganta? Amma kowa ya ce rabon shi da ita tun jiya, wasu kuma sun ce tun da asuba. Nan da nan aka bazama neman amarya, amma ba a ganta ba. Aka kira Daddy akan ba amarya fa, kada a ɗaura auren. Daddy ya yi murmushi ya ce, aure kan ba fashi sai an ɗaura. Ahmed ne ya zo ya same shi ya ce su kwantar da hankalinsu, ya san inda take. Bayan ɗaurin aure zai je ya ɗauko ta ya wuto da ita. Kawai aka haɗa mata kayanta, sannan hankalin danginta ya ɗan kwanta. Bayan ɗaurin aure, Ahmed ya je ya ɗauko ta gun inda take da Yusuf. Tun lokacin da ta buɗe ƙofa ta fara gudu ne ya kira su ya shaida masu cewa ya ganta kuma suna tare lafiya. Sun ji haushi duk da cewa dama ba wanda zai raka ta Abuja, amma sun so ko 'yar huɗuba ce a mata har ma inda kan Suhaila yake rawa, amma hakan bai samu ba kuma ta kashe wayarta. Bayan ya ɗauko ta sai ya wuce da ita Abuja. Yana isa ya yi fakin ɗin mota ya fito abin shi ya shiga gidan gonar shi. An fi minti 30 da tsayawar shi, masu aiki sun kwashe 'yan kayan Suhaila da ke cikin motar, amma ita Suhaila ba ta fito ba. A ran shi ya ce, wai yarinyar nan me take nufi ne? Ya koma wajen mota ya sa kafa ya ɗan shure ta, amma maimakon ta tashi sai ta ƙara juyawa tana murmushi. Ta ci gaba da baccinta. Kilan Suhaila ta ci gaba da mafarki ne. Tsaki ya yi a ran shi ya ce, kyaji da shi yarinya, kin riga kin zamo matata. Komawar shi ya yi cikin gida, ya je ya yi wankar shi da ruwa masu ɗumi. Ya ji jikinsa yana ɗan warwar da gajiyar tuƙi, ya samu guri ya kwanta sai bacci. Sai ƙarfe 2 ya farka, ya tashi ya leƙa ɗakin ta ya ga bata ciki. Ya jawo wata, har yanzu tana cikin motar kenan? Ya gane bata da niyyar shigowa ciki. Ya je gun mota kuwa ya ganta tana barci abinta. Bai ma tsaya ɓata lokacin shi ba wajen tada ita, kawai ɗauko ta yayi ya kai ta ɗakin ta da ya sa aka gyara mata cikin ɗakunan da ke sama. Ya ajiye ta a ran shi ya ce, mata akwai fi'ili, ita kuma nata borin kunyan haka take yin sa. Ya yi ɗan guntun tsaki cikin ran shi, ya kashe wutar ɗakin ya wuce abin shi. Duk da ka san cewar gurin gidan gona ne, gidan ya tsaru fiye da tunaninku masu karatu. Ni kaina M Jago da na shiga gidan sai da na ji kamar a ce gidan JS ɗina ne. Haba, habawa, da za mu soye a gurin ba kaɗan ba, don zai yi daɗin soyewa. Ahmed mutum ne mai tsari, gaban shi da bayan shi yadda yake a tsare fiskali, haka duk wata harka Tashi take tsare. Hakan ma mazaunin shi abin shi abin gwanin burgewa. Abin yake akan Yusuf. Bayan fitowar Yusuf daga wajen Suhaila, bai tsaya ko ina ba sai wajen Ahmed, ya gaya mishi duk yanda suka yi da ita. Abin da bai gaya mishi ba kawai shine ya rungume ta for the first time, a karo na farko duk da tsawon rayuwarsu. Sanin Ahmed ne da halinsa ya sa ko giyar wake ya zauka ba zai furta ma Ahmed ba hakan ba. Wannan sirrin shi ne har kabarin shi. Sai kuma masu karatu da ni Jabo 'yar gane-gane da gano. Ahmed ya yi murmushi cikin ransa, ya yi ma Yusuf godiya, ya dafa kafaɗan shi ya ce, ya dafa kafaɗan shi ya wuce abin shi. A ran shi yake cewa wannan yariyar da ban mamaki take. Ya karɓi makullin motar, amma bai tafi a lokacin sai da aka ɗaura aure aka yi reception. Mutane suka fara watsewa sannan ya kama hanya. Yusuf har ya fara jin Ahmed ya ba shi haushi a lokacin. Ya za a yi ya ijiye ta awa sama da 2 bayan ya gaya mishi tana can tana jira? Tsaki ya ja, duk ni na ja janyo mata ai. Duk da dai ya san ba shi da yadda zai yi da shi tunda kuɗin da Ahmed ya bashi duk rayuwan shi ba wanda ya taɓa bashi su. Duk akan ya kula mishi da duk wani moves ɗin Suhaila. Washe gari da Suhaila ta tashi daga barci, ta tashi da matsanancin ciwon kai, kuma duk inda ta juya jikinta ciwo yake mata, tana wash wash. Haka ta tashi da ƙyar ta zauna, ta kalli nan ta kalli can, ba ta gane ina take ba sam. Jin ta yi ta ɗan girgiza kanta, amma ba ta gane komai ba. Ta tashi ta riƙa tura ƙofofin da suke ɗakin har ta gane ban ɗaki, ta tura kai ciki. Nan ma kalle-kalle take yi, sai kuma ta tsaya kunne-kunne. A ranta tana jin komawar akwai abin da ake yi a gurin nan, amma ba ta gane ko meye ba. Kuma tana jin kamar akwai abin da ya dace ta yi yanzu yanzun nan, amma ba ta iya tuna miye ba. Lokacin ta ji cikinta na ƙugi, alamar yunwa take ji kamar ta mutu. Ta miƙe tsaye ta nufi ƙofan kenan za ta buɗe idonta ya yi kai ga mirror ɗin ɗakin. Duk abin nan sai yanzu ta kula da fuskar ta a mirror. Ta kalli kanta sosai, nan take gabanta ya faɗi, tsoro ya kama ta. Ta tambayi kanta ta madubi, ko wace ce wannan? Who are you? Abin mamaki, abin tsoro. Ta kasa ba kanta amsa. Ai kuwa sai ta sa ihu, ƙwalla ne ke gangarowa daga idanuwanta sabida kukan da take ba ji ba gani. Can cikin barcin Ahmed ya ji ihunta. Ahmed da sauri ya fito daga ɗakinsa.
A daidai lokacin da 'ya'yan shi Suraira da Ruƙayya suka fito daga nasu ɗakin, suka iso inda yake, kowace ta kama hannun da hannun ɗaya suna murje ido alamun yanzu suka tashi daga barci. Haɗe da murmushi a fuskarsu suna murnar ganin daddynsu da jiya ko da ya iso sun yi barci. Suna isa daidai ƙofar ɗakin Suhaila ta buɗe ƙofa ta fito tana ‘yan hawaye, da ganinta duk a tsorace take. Yara kuwa da ganinta sai suka hau tsalle suna murna, da sauri suka je suka rungume ta suna "Oyoyo mommy, oyoyo mommy." Nan da nan Suhaila cikin dubara ta goge ƙwallon idonta. Yaran sun ba ta sha'awa, ta ɗan yi murmushi ta rungume su ita ma. Ita kam gaskiya ta yi mata yawa, yanzu ita take da wa'annan yaran kyawawa haka. Ruƙayya ta juya ta ce, "Daddy, yaushe ka kawo mana mommy?" Ya ce, "Jiya kuna barci ta zo." Suhaila a ranta ta ce, "Idan waɗannan 'ya'yan kenan, wannan shi ne mijina?" Ta saki baki tana kallon su ba tare da ta san takamaiman gaskiyar abin da take ji ba. Ta ƙara ɗago kai ta kalle shi, a ranta ta ce, "Amma mijina fa ya haɗu gaskiya. ‘Ya'yanmu kuma masha Allah kamar ‘ya'yan Larabawa," ko da yake ita ma ba ta ɗaga baya ba wajen kyau. Yaran ba su ko wanke baki ba suka ce, "Mommy, yunwa muke ji, kuma mommy ke za ki ba mu abinci." Haka suka ja ta suna murna zuwa dining table. Da ba su kai ta wurin ba, da ba ta san ko ina dining table take ba. Kamin su ƙarasa, Daddy ya ce, "Kun yi brush kuwa?" Surayya ta ce, "No Daddy, yanzu muka tashi." "Maza ku, maza ku wuce a muku brush." "Daddy, mu mommy za ta mana," suka faɗa suna kallon Suhaila. Sai ga wata mata ta fito, ta duka har ƙasa ta gaida Suhaila, ta amsa a sake. Suka maƙale ma Suhaila. Suka maƙale ma Suhaila, ala dole ita za ta musu. Ya ce, "Kun san dai ba za ku ci abinci ba sai kun yi brush." Suka tura baki na shagwaɓa, "Mommy, mu je ki raka mu." Haka suka ja Suhaila tana kallo aka musu brush, sun ƙi yarda da a musu wanka. Sannan suka fito suna riƙe da hannunta cike da nishaɗi. Suka ƙarasa, ta buɗe abinci ta zuba musu dankali da egg, tana basu suna bata. Ita dai ci take amma bakinta wani iri take jinsa tun da bata yi brush ba. Suka ci suka ƙoshi, sannan suka ce, "Mommy, yau ke zaki mana wanka." Haka suka jata har bayin ɗakinsu. Ta ce, "Kowa ya yi wanka mu gani, kun iya wanka?" Ai kuwa suka fara wanka suna wasa da ruwa, abin nema ya samu. Sai da suka gaji Suka ce mun ƙare, suka fito. Oya, kowa ya shirya mu gani. Suka shafa mai kamar yadda suka ga nanny ɗinsu tana musu. Suka shirya kansu tsaf cikin wando da riga mai kama da irin wanda ta sanya, purple riga da black jeans. Mummy, kayanmu irin mu ɗaya da naki. Suhaila kam daɗi take tana ji, wai tana da 'ya'ya har biyu 'yan mata da su. A ranta ta ce, kenan kullum haka nake musu wanka na shirya su, ga su kyawawa da su. Ta yi murmushi, yau fa ya yi. Har cikin zuciyarta take jin son su, ita kam har ta mance da ciwon da ke jikinta yake yi. Duk da ya yi tsami sosai kuma da ɗan tambo a hannunta. Ta kula yaran akwai mai kula da su, ta kula yaran akwai mai kula da su, da kuma wata tsohuwa da ta hango a gidan, amma bata san kowace wace ce wannan tsohuwar ba. Ranar haka suka wuni tare da 'ya'yanta, ciki take ta nishaɗi. Da ta ɗauki Ruƙayya, sai Surayya ma ta ce sai ta ɗauki ta. Haka suka yi bacci a jikinta suna kallo a falo. Ta rasa gane komai komai ita kam. Nanny ɗinsu ta zo ta kwashe su ta kai su ɗakinsu. Ta manta sam da ciwon da ke kanta da jikinta ke yi. Sai da ta yi shirin barci sai ta ce bari ta yi wanka ita ma. Ta shiga toilet ita ma ta yi wanka kamar yadda ‘ya'yanta suke yi. Ta fito ta shafa mai, ta saka tufafi. Har a lokacin dai bata jin daidai. Ta kwanta ta fara tunanin wace ce ita haka. Ta kwanta sai juyi take, amma ba abin da yake zo mata. Duk tunanin duniya ta yi shi, amma bata tuna komai a kanta. Iyakanta abin da ya faru da ita yau take iya tunawa: yaranta, mijinta, sai wankar da suka yi. Juyi take tana baiwa ƙwaƙwalwarta wahala, amma shiru da ƙyar ta tuna wasu abubuwan da tun tana shekara 10 suka faru. Daga nan ba ta ƙara tuna komai ba. Tashi ta yi ta shiga dube-dube a ɗakin nata. Ta buɗe wannan, ta buɗe wancan. A nan ta ga wasu littattafai ta ɗauko. Abin mamaki, sai ta ga tana iya karantawa. Littafin da ya fi jawo hankalinta shine Kula da Mijina, yanda ake kula da mijina. Ta ɗauko ta jujjuya shi, sai kawai ta koma bakin gado ta zauna ta fara karantawa. Tana yi tana murmushi ita kaɗai har sai da ta karance shi tsaf, sannan ta koma ta kwanta. Bayan ta kwanta sai ta fara tunanin ina mijinta. Tun ganin da ta yi wa mijinta da safe ba ta sake ganin shi ba. Sai ta sauko ƙasa, nan ta zauna falo tana jiran isowar shi, domin ita fa kanta a ɗaure yake. Ga ta matar aure, har miji, uwa, uba, har da ‘ya'ya biyu. Tirƙashi, dole ta yi mishi Tambayoyin da in ya bata amsa za ta iya gane ita wace ce, don jinta take yi kamar ta manta komai, ta manta komai, ta manta komai. A nan ne muka kawo ƙarshen episode 3. Mun gode, sai kuma ku biyo mu inda za mu kawo muku episode 4. Kada ku manta ku danna subscribe, saboda ta wannan hanyar ne za ku iya samun duk lokacin da muka turo muku sabbi masu zuwa. Mun gode.
Baba, ban ganka assembly ba.
Kai baba, na ji an so pin ɗin username ɗin yarinyar nan ne a bibi.
Good, ni ma ina ta pinging ɗinta, ina ta pinging ɗinta, ta ƙi.